إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Almuharram, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 8, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai albarka da suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu inda mutum zai samu tsayuwa da daidaituwa akan addini, wallafar Taqiyuddin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shi zai zama majalisi na biyar a cikin jerin karatuttukan wannan littafin. A darasin da ya gabata, malam yana mana bayani akan hanyar da take samar da istiqama. Dole ne idan mutum yana son ya zama mustaqim akan addininsa, to sai ya bi koyarwan Alkur'ani da sunna da koyarwan magabata. Kada ya dogara da ra'ayi ko abubuwa da mutane suke kirkira a cikin aƙida da furu'a. To bayan ya kammala na'am, bayan ya kammala bayani akan abin da ya shafi aƙida, kirkira a cikin aƙida, mutane da suka kirkira abubuwa suka shigo da su a cikin abin da ya shafi aƙida wanda ake kiransa bid'a, abubuwa da aka kirkira na bid'o'i a babin aƙida, babin asma wa sifat, da abubuwan da aka shigo da su na bid'o'i a cikin abubuwa na ibada. To sai ce kuma haka al'amarin yake gudana a wajen wato al'amurra na ayyuka, al'umur al'amaliya, al'amurra na aiki waɗanda malaman fiƙihu suke magana game da su. Al'umur al'amaliya shine allati yatakallamu fiha al-fuqaha, wanda malaman fiƙihu su suke magana wannan ɓangaren. In aka ce malaman fiƙihu, su ne wanda suke magana akan abin da ya shafi al'amurra na aiki, ayyuka na fiqhul ibadat, fiqhul mu'amalat da sauransu. Yace to anan din ma an samu waɗanda suke cewa wato akwai buƙatar ƙiyasi a cikin yawa-yawan abin da za a tattauna a kansa a ɓangaren fiqhu na aiki. Akwai buƙatar ƙiyasi a cikin mafi yawancin abin da za a tattauna a kansu na fiqhu. Duk wani abu da za a tattauna a kansa na fiqhul ibadat, fiqhul mu'amalat, ɓangaren abin da ya shafi siyasa da sauransu, suka ce akwai buƙatar ƙiyasi a cikin yawan-yawan wa'annan al'amura na shari'a. Me dalili? Suka ce saboda ƙarancin nassoshi da ake da shi a wajen hukunce-hukunce na shari'a. Akwai ƙarancin nusus, akwai ƙarancin nusus. Tunda ko akwai ƙarancin nusus, to dole za a dogara da ƙiyasi. Ya ba mu misali da wasu malamai da suke da wannan ra'ayin. Ya ce kuma a gefen su waɗanda suke kishiyantar su, su kuma akwai wanda suke ganin ba a buƙatar ƙiyasi kwata-kwata a cikin al'amura na shari'a, ɓangaren 'yan zahiriya kenan.
Su suna ganin annusus ash-shar'iyya tastaw'ibu jami' al-hawadis bil asma'i al-lughawiyya. Su suna ganin nassoshi na shari'a sun haɗi ɗaya dukkanin abubuwa da suke faruwa da sunayensu na luga, ba sa buƙatar wani abu na istinbadi ko kiyasi ko istinbadi. In dai istinbadi ne sama da haɗa nassoshi, in dai zai wuce wani istinbadi ne da zai wuce ka haɗa wani nassi da nassi, wannan nassin ka haɗa shi da wannan, kamar da satin da ya gabata na ba da misali da nassoshin da suke magana akan haramcin giya. Nassin da ya zo yana magana akan haramcin giya da nassin da ya zo yana magana akan haramcin ababen da suke sa maye. To tun da nan an ambaci giya, nan an ambaci abin da yake sa maye, to ana iya haɗa nassoshin domin a fitar da sakamako akan cewa duk wani abu da yake sa maye haramun ne, duk abin da yake sa maye giya ne, ita kuma giya haramun ce. To in dai ba wannan ba, to ba su yadda da wani istinbadi ko kiyasi ko wani abu irin wannan. Wannan su ne 'yan zahiriya. To kowannen su baya kan istiqama, kowannen su baya kan istiqama. Wanda suke kan istiqama su ne wanda suka tsaya tsaka-tsakiya, ba su yi abin nan watsi da nassoshi ba, suka dogara da kiyasi, sannan kuma ba su yi watsi da kiyasin gaba ɗayansa ba a inda ake da bukatarsa. Su ne ahlut tawassut. Shine Ibn Taymiyyah ce wat tawassutu fi dhalika, shine ci gaban karatun ko, wat tawassutu fi dhalika, ce tsakaitawa a dangance da wannan, shine tariqatu fuqaha'il hadis, hanyar malaman fiqhu na hadisi. In aka ce fuqaha'ul hadis, su ne Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan su ake kira fuqaha'ul hadis. Imamu Abu Hanifa ba a sa shi cikin fuqaha'ul hadis saboda baya aiki da hadisai a galibin abin nan fatoyin da yake bayarwa, ya fi dogara da ra'ayi. Ana sa shi dai cikin fuqaha na ashabul ra'ayi, wanda suke dogara da ɓangaren abin da ya shafi ra'ayi da kiyasi. Shi yasa shi ba a sa shi cikin fuqaha'ul hadis. Yasa ai ba za ka ga littafin hadisi ba a ce wannan littafi ne na Imamu Abu Hanifa. Fuqaha'ul hadis su ne wa'annan. Bayan su akwai irin su Auza'i, irin su Ath-Thauri, Al-Lais, Ishaq bin Rahuwiya da sauransu. Amma su ba a ambatan su a ce mazhabar wane wane, saboda duk abin da yake cikin mazhabar su ya narke cikin mazhabobin nan guda uku. Duk abin da yake cikin mazhabobin su to ya narke a cikin wa'annan mazhabobin guda uku. In baka same shi ba a ta Malik, zaka same shi a mazhabar Shafi'i, ko ka same shi a mazhabar Ahmad bin Hanbal. Shi yasa sai aka wadatu da su, domin duk abin da yake cikin su to zaka same shi a wa'annan mazhabobin guda uku. Ina fata an fahimta. To wannan dai in aka ce fuqahaul hadis, kusan wa'annan su ake ambato. Akwai kuma waɗanda su malamai ne da suka mai da hankali wajen tattara hadisai, irin su Bukhari, irin su Muslim da sauransu. Su kuma wannan marwaita ne, masu ruwayar hadisai ne. Da haka dai fuqahaul hadis su ne wa'annan. To wa'annan su ne abin da suka tafi a kai. To shine hanya ta tsaka-tsakiya. Wa hiya isbatun nusus wal asar sahabiyya ala jumhur al hawadis, shine tabbatar da nassoshi da kuma asar na sahabbai. Tabbatar da nassoshi alqur'ani da sunna su ne nusus, ko kuma athar wanda suke da na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da su ala jumhuril hawadith, akan yawa yawan hawadis, abubuwan da suke abkuwa, suke faruwa. To za a nema musu dalili daga nassoshi alqur'ani, sunna, sannan me, sannan abin nan asar na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani shine tushe, kamar shine matan na shari'a. Ita sunna kamar sharhi take yi ga alqur'ani, duk da ana samun wasu hukunce-hukunce daga sunnar manzon Allah sallama wanda babu su a Qur'ani, amma ba su da yawa sosai. Duk abin da zaka gani na sunna, to in ka gudu ba zaka koma, yana komawa zuwa ga wani nassi ne daga cikin nassoshi na Alqur'ani. Daman shi abin nan manzon Allah ya zo da wannan sunnan ne dan ta bayyana mai Alqur'ani.
An ce wa nazzalna ilayka dhikra ko anzalna ilayka dhikra ne litubayyana linnas, domin ka bayyana wa mutane. To wannan sunnar ita ce take bayani. Shi yasa mutumin da zai dogara da ilimin hadisi ya bar Alqur'ani yayi babban kuskure. Akwai wanda suke yin wannan, shi gani yake ya mai da hankali a ilimin hadisi kawai ya wadatar, ba ruwan shi da Qur'ani. Wannan babban kuskure ne. Duk wanda ya bar Alqur'ani to ya bar tushen. Kamar misali ne, mutum zai zo ya karanta littafi, sai ya bar mataninsa ya je ya karanta sharhinsa, ba zai fahimce shi sosai ba kamar wanda zai karanta matanin littafin ya fahimce shi, sannan ya je ya karanta sharhinsa. Zai fi fahimtarsa fiye da wanda a karan farko sharhin ya fara karantawa. Don in kana karantawa tare da sharhi, ba lallai ka fahimci matanin yadda ya kamata ba. To haka mutumin da zai yi watsi da Qur'ani, bai damu da sanin ilimin Qur'ani ba, fassaran Qur'ani, tafsirin Qur'ani, ma'anoni na Alqur'ani, ka'idodin Alqur'ani da sauransu, ba ruwan shi da wannan, shi dai kawai hadisi. To wannan ana samun matsala a tattare da shi, zai ta samun matsala a wasu gurere. Qur'ani shine tushe, ka san Qur'ani da kyau to sai ka fahimci sunnar ma ita kankanta. Amma in baka san Qur'ani ba, sunnan ma ba za ka fahimce ta ba. Za a yi ta takaddama da kai, za a yi ta gardama da kai, kai kawai kana da hadisi, kai kuma ka saba ma wata ka'ida ce daga cikin ka'idodi na ilimi. Ni ina da hadisi gashi kuma ya inganta, an ce Buhari da Muslim, daka a nan zai kafe. Alhali kuma ana nuna masa wannan abin da ka fahimta akwai qawaid ilmiya da ka sabawa. Ai sai ka haɗa nasoshin duka ne sannan ka iya fitar da sakamako. Don haka hanyar istiqama, wadda ita ce hanya ta tsaka-tsakiya, shine tabbatar da nassoshi Alkur'ani da sunna da kuma asar na magabata akan jumhur alhawadis, ababen da suke faruwa. Wa ma kharaja an zalik, duk abin da ya fita daga wannan, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu shi a asar na magabata, to kana fi ma'anar asl, to sai ya kasance a ma'anan asali, sai ya kasance a ma'anansa na asali. Ko dai zama mubah ne, al'aslu fi al-ashiya al-ibaha, ko ya zama mubah ne, yana nan a asalinsa na mubah, ko kuma a samu wasu qawa'id da dawabit waɗanda za su shigo da shi a cikin abin da ya shafi shari'a. Da haka fa yasta'maluna qiyasal illa, to sai su yi amfani da qiyasul illa a cikin abin da ya fita daga waɗancan, abin da ba a samu nassi karara a kansa ba na Alqur'ani ko nassi karara na sunnar Manzon Allah ko kuma wani asar daga sahabbai, to sai a bar shi a ma'anansa fi ma'anar asl. To a nan sai a yi amfani da qiyasal, abin nan, qiyasul illa. Fa yasta'maluna qiyasal illa wal qiyas fi ma'anar asl wa ma abin nan wa fahwa al khitab. Wannan abubuwa guda uku duka istilahat ne, wasu mustalahat ne da suke in suka ambace su, wanda ya karanta mustalah din ya san yaran, ya san me suke cewa, wani yare ne nasu. Idan aka ce qiyasul illa, wanda yake bibiyar karatunmu na usulul fiqh wanda muke na al-usul min ilmi al-usul, mun bi ta kan qiyasul illa, mun magana akan menene qiyasul illa. Qiyasul illa shine ilhaqu far'in maskutun fihi bi aslin li illatin jami'a, shine a riskar da wani fara'i da shari'a ta yi shiru a kansa, sai a riskar da shi da asali. Saboda me? Saboda wata illa da ta haɗa su, saboda wata illa da ta haɗa tsakaninsu, a samu wata illa da ta haɗa su, sai a yi kiyasin wannan akan wancan. Galibi malamai suna ba da wannan misali da giya don a gane. Muƙaddara abubuwa da ake da su yanzu masu sa maye, ba a samu wani nassi ba da ya nuna cewa, duk da akwai nassi da ya nuna cewa duk abin da yake sa maye giya ne, haramun ne. To a kaddara, mu kaddara ba nassi dan mu fahimci menene qiyasul illa. Ba nassin da ya nuna taramol ko koken ko wani abu da ake sha masu sa maye haramun ne. To sai muka samu nassi akan giya cewa giya mece ce, haramun ce. To sai a kalli me illar da ta sa aka haramta giya, shine maye da take sawa. Shi kuma hankali yana daga cikin abubuwa da shari'a take karewa, yana daga cikin Alkulliyat alkhams, abubuwa guda biyar da shari'a ta zo ta kare su. Akwai hankali cikin biyar din, akwai hankali. Ashe duk abin da zai taba hankali to zai haramta, duk abin da zai taba hankali zai haramta. To tunda ita giya an haramta ta saboda me? Saboda tana samaye. To sai a kalli wa'annan abubuwa, sai a ga su ma suna da wannan illar na samaye, to sai a riskar da su da giya. Mai hukuncin giya? Haram. To su ma sai a ce haramun. Wannan shi ake cewa qiyasul illa alal misali. Shi kuma alqiyas fi ma'ana al-asl, wanda suka ce alqiyas fi ma'ana al-asl shine wato a samu wannan hukuncin ko wannan hadis din da ya faru ya shiga ƙarƙashin ƙa'ida ilmiya, ya shiga ƙa'ida ilmiya, ba qiyasul illa ba. Wannan abin da ya faru ana son a bashi hukunci, to sai a sa shi ƙarƙashin wata ƙa'ida ilmiya, ƙa'ida ta ilimi, sai a yi masa hukunci ƙarƙashin wannan ƙa'idar. Ya zama alqiyas fi ma'anar asl, kamar da nan Ibn Taymiya ya ce kana fi ma'anar asl wa ma kharaja an zalika kana fi ma'anar asl. To sai a yi masa hukunci da ma'anar asl din, shine bisa ƙarƙashin wata ƙa'ida ta ilimi. Alal misali, hukuncin bawa idan ya yi zina. Ita baiwa idan ta yi zina, Allah ya faɗi hukuncinta a Ƙur'ani, ya ce fa'iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Haka ne? Idan har sun yi aure, sun taɓa yin aure su bayi, ita baiwa mace idan ta taɓa yin aure, fa iza ataina bi fahishatin, to idan suka aikata alfasha su bayi mata, fa alaihinna, to akan su su bayi matan, nisfu ma alal muhsanati min al'azab, rabin abin da aka yi wa 'ya'ya mata na azaba shi za a yi musu, rabin azabar su za a yi musu. Su bulala 100, su kuma a yi musu bulala 50. To kaga akan mata ake magana. To bawa fa shi kuma idan yayi zina, kaga babu nasi a kansa, to sai a abin nan ɗinsa a bashi hukuncin mai baiwa. Wannan fi ma'anar asal ne, dan ba za ka samu illa ta haɗa su ba, ba qiyasul illa ba ne a nan, ba wata illa bace aka samu aka ƙiyasta akan wannan illar, a an gina ne akan asali. To wannan shine alqiyas fi ma'anar asal. Sai a ba wannan bawan hukuncin baiwa, shi ma bulala 50 in bawa yayi zina, namiji shi ma menene? Bulala 50. Shine misali akan alqiyas fi ma'anar asl. Shi kuma fahwal khitab shine maganar da take za a fa'into ta daga mafhumi ko mantuki. Kasa a ce mafhum ko mantuq, a ce mafhum, mafhumu shart, mafhumul kaza, ga sunan dai, mafhumul mukhalafa, mafhumul shart, da akwai su. Wannan su ne alqiyas, abin nan su ne fahwal kalam. Misalin sa shine kasance almaskutu anhu aula bil hukm, abin da aka yi shiru a kansa ya zama shi yafi cancanta da hukuncin fiye da abin da aka faɗa. Misali, Allah ta'ala ya ce idan iyayenka suka tashi tare da kai, ɗaya ko guda biyu, fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu uff, kar ka ce musu me? Uffin. To kaga wani ba zai zo ya kaura musu mari ba, ya ce ai ce aka yi kar a ce uffin, da haka ai ni mari na yi, kaga ai ban saba wa nassi ba. Sai a ce a'a, ai almaskutu anhu aula bil hukum, abin da aka yi shiru din ba a faɗa ba shi yafi cancanta da hukuncin. In aka ce kada ka ce uffin, to min babu aula kar ka mara, kar ka. To wannan duk yana cikin fahwal kalam. Mun gane wannan? Wannan misali ne nake badawa dan mu gane. To shine yake cewa to suna yin istimali da wannan qiyasul illa, al qiyas fi ma'na al asl wa fahwal khitab wajen tabbatar da hukunci. Izzalika min jumlati dalalatil lafz, domin wannan yana daga cikin jimillar wato dalala na lafazi, abin da lafazi yake hukuntawa. Wa aidan, har wayo kuma, farra'ayu kathiran ma yakunu fi tahqiqil manat. Haka kuma ra'ayi ya so da dama Yakan kasance fi tahqiqil manat, wajen tabbatar da almanat. Tahqiqul manat shine tabbatar da illa. Illa ita ce manatul hukum. Akwai masu bambantawa su ce illa daban, manatul almanat daban, amma kusan malamai da yawa suna cewa illa ita ce manat din, shine maratayar hukunci, dalilin da a inda za a rataye hukuncin. Mun gane wannan shine illa dai. Yanzu mun yi magana akan qiyasul illa, sababin da zai janyo hukunci ko abin da hukuncin zai rataya a kansa ko saboda shi. An haramta giya saboda illa ta sa me, ta sa maye. To wannan maye din shine manatul hukum, shine maratayar hukuncin. Ban san in kun gane. To ra'ayi akan samu ta hanyar ra'ayi da ijtihadi a gano manatul hukum ta wannan hanyar, ba sai ta hanyar nassi ba. Ta hanyar bincike da ijtihadi za a iya gano illar wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, ana iya gano illar abu ta hanyar ijtihadi. Tunda ko ana iya gano illar, to ashe za a iya yin hukunci akan illar. Yace alladhi la khilafa bainan nas, wanda babu saɓani tsakanin mutane, fi isti'malin ra'ayi, wajen amfani da ra'ayi, wal qiyasi fihi, da kuma qiyasi a cikin irin wannan abu. To babu laifi sai a yi amfani da wannan abin nan ra'ayi din. Fa inna Allah amara bil adli fil hukmi, ya ce saboda Allah yayi umarni da yin adalci a wajen hukunci. Allah yayi umarni in za a yi hukunci a yi mai, a yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah yayi umarni a yi adalci. Wal adlu qad yu'rafu bir ra'ayi, shi kuma adalci ana gano shi da ra'ayi, ba sai ta hanyar nassi kadai ake gano abu kaza adalci ne, abu kaza ba adalci ba ne. Ta ɓangaren ra'ayi ma ana iya gane abin da yake adalci da wanda ba adalci ba. Da haka shi adalci ana gano shi ta hanyar ra'ayi, wa qad yu'rafu bin nassi, kuma ana gano adalci ta hanyar nassi. Nassi ya zo ya ce abu kaza shine adalci, abu kaza ba adalci ba ne. Wani lokacin kuma ta hanyar ijtihadi za a gano abu kaza adalci ne, abu kaza ba adalci ba ne. Walihadha qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wannan shi yasa ma manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajr. Yace idan mai hukunci yayi ijtihadi ya dace da daidai, to yana da lada biyu. Wa idza ijtahada, idan kuma yayi ijtihadi fa akhta'a, sai yayi kuskure, falahu ajrun, to yana da lada guda guda ɗaya. Mala ya sa lamba kasa, ya ce hadisin Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul I'tisam, Muslim ma hadisi mai lamba 1716 fil Aqdiya, daga Amr bin al-As radiyallahu anhu. Yace qultu, mai taqiqi ya ce wal hadisu wadihun fi taqyid al-ijtihad bil ilm. Kaga hadisin a fili yake wajen ƙayyade ijtihadi da ilimi. Ba a ijtihadi sai da ilimi, ba haka kawai za ka yi kwance kai ijtihadi da jahilci ba. Faqad bada'a bil hukmi qabla al ijtihad, haka manzo Allah sai ya fara da hukunci kafin ya kira ijtihadi. Shi kuma hukunci kaga ana yin shi ne da ilimi. Me yasa ya haka? Li yarudda qawla kulli man tasawwala lahu nafsuhu al qawla bil ijtihadi duna ilm, domin yayi raddi akan fadar dukkan wanda ransa zai raya masa ya faɗi magana da ijtihadi kadai ba tare da ya gina akan ilimi ba. Wannan ana masa raddi. Ba za ka faɗi magana ba kawai ta hanyar tsagwaron ijtihadi, ni kawai haka nake gani, ma urikum illa ma ara. Ba a tabbatar da hukunci da wannan sai da ilimi, sai an gina akan ilimi. Shi yasa sai manzon Allah ya fara da ambaton ilimi. Wa qala ahlul usul, malaman usul suka ce yajibu alal mujtahidi, ka yana wajaba ma akan mujtahidi an yujaddida nazma inda wuqu'in nazila, ya sabunta wani tsari, sabon ijtihadi a lokacin da nazilan ta sake abkuwa, aka dawo masa da irinta, to kar ya gina akan ijtihadinsa na farko, ya sabunta wani sabon ijtihadi. Wala ya'tamidu ala ma taqaddama lahu, kada ya dogara akan abin da ya gabata na ijtihadi da yayi a baya. Li imkani an yazhara, ko li imkani an yazhara khilafu ghairihi, domin yiwuwar sabanin abin da ya samu a baya ta hanyar ijtihadi, akwai yiwuwar ya samu sabanin wannan.
Domin akwai yiwuwar wani abu ya bayyana gare shi sabanin ijtihadinsa na farko. Shi yasa a koyaushe idan aka zo maka da mas'ala, in dai ijtihadi ne kai ka ba da hukuncin farko, in aka sake dawowa da ita ka sake yin ijtihadi, kar ka dogara da me, da hukuncinka na farko. Dan a nuna abun ana son a gina ne akan ilimi ba tsagwaron ra'ayin ba. Sai ce izil hakimu maqsuduhu al-hukmu bil adl bi hasab al-imkan, domin shi mai hukunci manufarsa shine yayi hukunci da adalci da gwargwadon abin da zai yiwu. Fa haisu ta'azzara al-adl al-haqiqi, to a duk lokacin da adalci na haƙiƙa ya ta'azzara, litta'azzuri, saboda ta'azzara da abin yayi, aw ta'assur, ko kuma tsanani da abin yayi, yayi iya wato bincikensa don ya samu nassi ko dalili bai samu ba, litta'azzuri aw ta'assur fi ilmihi aw amalihi, saboda abin ya ta'azzara ko kuma akwai tsanani wajen sanin abin ko aiki da abin, a samu tsanani wajen saninsa, an yi bincike, an yi bincike, amma ba a samu ilimi ba na hakika, ma'ana ba a samu nassi ba ko wata magana ta magabata ko kaza akan wannan da yake tabbatar da abin ga yadda yake. Ko kuma ana iya yiwa a samu hukuncin amma kuma aiki da shi ya ta'azzara. Akwai wani abu ne? Babu wani abu na wani irin hulan nan da ake sa a ruhe daga sama, iskan nan ne yake shiga ciki, irin hulan nan da ake ruhe, a kawo sai a ruhe. Na'am. Na'am. Ya yi dama ko? Muka ce ta iya a samu hukunci akan abu amma kuma aiki da shi ya ta'azzara, aiki da abin ya zama ya ta'azzara. To kaga wannan kuma sai a dole sai a koma zuwa ga mai, zuwa ga adalci wanda yake al-maqdur. Tunda yanzu al'adul haqiqi ya ta'azzara, ko saninsa ya ta'azzara, ko aiki da shi ya ta'azzara, to sai a koma zuwa ga adalci wanda yake al-maqdur. Shine ya ce kana al-wajibu ma kana bihi ashbahu wa amsal. To abin da zai zama wajibi akan shi mujtahidin a koma zuwa ga abin da yake ashbahu, mafi kama da wannan, wa amsalu, mafi misaltuwa da shi, wa huwa al-adlu al-maqdur, wanda shine adalci wanda yake abin nan al-maqdur, wanda yake iya yiwuwa, adalci wanda zai wato zai iya yiwuwa, tunda wancan ba zai iya yiwuwa ba. Duk abin da ya ta'azzara ba zai yiwu ba, to kaga ba zai ce dole sai an yi shi ba, tunda ba zai yiwu ba. Sai a koma zuwa ga adalci al-maqdur wanda ake da ikon aiwatarwa. To wannan shi yake nuna maka ashe ana iya yin aiki da wa'annan abubuwa, ba za a yi watsi da su ba gaba ɗaya kamar da 'yan zahiriya suka faɗa. Ana yin aiki da qiyasul illa, al-qiyas fi ma'ana al-asl, fahwa al-khitab da sauransu, duka ana yin aiki da su. Abin da ya shafi ijtihadi da ra'ayi, istinbadi, duka abubuwa ne da ake aiki da su in dai har an bi hanyar da ta dace. Sai ce wa hadha babun wasi'un fil hukm, to wannan babi ne mai faɗi a wajen hukunci, fid dima'i wal amwal, a cikin abin da ya shafi jinainai, wal amwali da dukiyoyi, wa ghairi zalika da wani wannan, min anwa'il qada, na daga hukunce daga nau'ukan hukunce hukunce ko nau'ukan hukunci, abin da ya shafi nau'uka na hukunci. Wa fiha yajtahidu al-qudat, wanda a cikin su ne alkalai suke yin ijtihadi. Yace wa na'lamu anna Ali radiyallahu anhu, muna sane cewa Ali radiyallahu anhu kana aqda min ghairihi, ya sanya hukunci daga waninsa, wanda shine Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da suka samu kuskuren fahimta da Muawiya, wanda har aka yi yaƙi, wanda muka sani, wanda ake kira za a tsaida ne?
Ba shi ne muka samu mai baya ya bar iska baya baya wanda zai yi da.
Yawa, so yayi. To lokacin da aka bayan an yaƙin an kare, to sai duk da an san hukunci, idan aka yi wa abin nan shugaba mubaya'a, to biyayya ta zama wajibi akan kowa ya zo ya yi biyayya, ya zo ya yi mubaya'a da sauransu. Kai Mu'awiya ka ƙi mubaya'a saboda wani abin nan ɗin naka, kai ma ijtihadin ka kai ma da kai, ko wani tawilin ka cewa an kashe ɗan uwanka wanda shine Usman, kuma kana neman dole a je a nemo wanda suka kashe shi don a yi muku adalci, kuma a yi muku adalci wanda suka kashe shi tunda an san su suna nan tare da ku, to a zaƙulo su gaba ɗaya a yi musu hukunci. Shi kuma Sayyidina Ali yana ganin in aka ce za a yi wannan a yanzu, to daular gaba ɗaya za a samu matsala. A bari sai daula ta kahu, komai ya kan kama, sannan a zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya a yi hukuncin. Ba a ce ba za a yi ba, amma yanzu a ce a yi hukuncin a yanzu tare da cewa daular ba ta tsayu ba da ƙafafuwanta, to akwai haɗari. To da suna cikin sojojin shi Sayyidina Ali da wane ne, duk suna wanda suka yi tawaya. Amma yanzu in komai ya lafa, to sai a yi bincike, sai a zaƙulo su a yi musu hukunci. Shi kuma yana ganin a'a, a dai yi hukuncin tukunna, a yi musu adalci. Abin nan bai fahimci hikimar Sayyidina Ali ba. Wannan har ya kai aka yi yaƙi. Yaƙin ma munafukai ko waɗanda suke ba sa son sulhun su suka tunzura aka yi yaƙi. To ƙarshe dai aka zauna aka yi sulhu. Shi Sayyidina Ali ya tura wanda zai je tattauna da ɗaya ɓangaren, shi ma Sayyidina Muawiya ya turo nashi, aka zauna aka tattauna. To kaga ya sa hukunci a hannun waninsa. Bima ufhima min dhalik, na daga abin da aka fa'into daga halaccin haka. Kun gane, inda su Sayyidina Ali ba su da fa'intar ya halatta a yi hukunci da ta hanyar ijtihadi ko ta hanyar tattaunawa ko ijtihadi, ai ba zai ba da damar a yi wannan. To na daga abin da aka fa'into daga wannan halaccin amfani da wa'annan abubuwa da muka ambata, shi yasa ya yadda har ya tura wani ya je ya tattauna da wani bisa abin da suka yi ittifaki, musulmi su yadda akan wannan. Ma anna sama'an nusus mushtarakun bainahu wa bain ghairihi, tare da cewa sauraron nassoshi da aiki da nassoshi abu ne da aka yi tarayya tsakanin shi da waninsa. Nassin da ake da shi ɗin nan, da shi da ɗaya ɓangaren duka sun yi tarayya wajen sauraron nassin su yi aiki da shi. Amma tun da sauraron nassin da aiki da shi ya ta'azzara, kun gane, sauraron nassin da aikin da shi ya ta'azzara a yanzu, to sai aka karkata ɗaya ɓangaren saboda an fahimci halaccin haka. Shine ma'ana bima ufhama min zalika, saboda an fahimci halaccin haka, da aka sai ya tura ɗin nashi abin nan wakili, wance ya turo nashi wakili, aka tattauna kuma aka samu maslaha. Ina fata an fahimta. Ashe inda bai yiwa a yi hakan ko baya halatta a yi haka kamar yadda 'yan zahiriya suke gani, to da wa'annan sahabban ba za su yi wannan ba. Shi yasa 'yan zahiriya ma suke kuskurantar da sahabbai. 'Yan zahiriya hatta sahabban suna kuskurantar da su saboda wannan ka'idar. Sahabbai sun yi aiki da wa'annan abubuwa, su kuma suna kuskurantar guri da dama. Ibn Hazm yana kuskurantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tafiya akan cewa aiki da maganar sahabi ba abun nan ba ne, maganar sahabi ba hujja ba ne. Yanzu Shekul Islam ya kare bayani akan wannan, ita ce gaba ta tsaka-tsakiya wadda tafiya akan ta shine istiqama, shine tsayuwa akan addini. Wa mimma dhanna kathirun minan nas, ya ce wa inna ma ne ko wa inna ma dhanna kathirun minan nas alhajata ila ar-ra'yi al-muhdathi. Yace kuma kadai da yawa daga cikin mutane sun yi tsammanin buƙatuwa zuwa ga ra'ayi da aka kirkira. Da yawa daga cikin mutane tsammanin su dole ne ana buƙatar abubuwa na ra'ayyuka da aka kirkira, ba za a iya rabuwa da su ba. Dole ne a cikin al'amura na addini ana buƙatar sababbin ra'ayyuka da aka kirkira. Su haka suke tsammani. Da yawa daga cikin mutane Suna tsammanin wannan. Yace to suna yin wannan tsammanin ne kadai li'annahum yajiduna masaila kasira wa furu'an kathira, saboda su suna samun mas'aloli masu yawa da kuma furu' masu yawa, mas'aloli na fiqhu, wa furu'an azima, da kuma wasu manya-manyan, wato abin nan, manya-manyan mas'aloli na furu'a wanda ba su shafi aqida ba, la yumkinuhum idkhaluha tahta an-nusus, wanda ba sa iya shigar da su ƙarƙashin nasoshi. Sai su samu ga wani abu ya faru, ga shi hukunci an masa hukunci, ko kuma ga shi abin ya faru, to ya za mu yi mu sa shi ƙarƙashin wani nassi? Ba su iyawa, ba su da ikon yin wannan, ko dan babu nassin, ba su da nassin, ba su nemi ilimin Qur'anin ba, sun san nasoshin, ba su nemi ilimin hadisin ba, sun san nusus din, ba su da, ba za su iya shigar da wannan matsalar da ta faru, kuma babbar matsala, ba za su iya shigar da ita ƙarƙashin nassoshi ba saboda ba su da nassoshin, ko kuma ya zama ba za su iya saukar da nassin abin nan hukuncin hadisar akan nassi ba. Akwai nassin amma ba za su iya saukar da hadisar akan nassin ba. Ana iya samun wannan, ana iya samun matsala ta rashin nassin duka, ya zama baka da nassin, baka san shi ba saboda ka jahilce shi, baka karance shi ba, ko kuma ya zama ka san nassin amma ba za ka iya saukar da hadisar akan nassin. Duk wannan yana faruwa. Kamar yanzu kai ne ka je makaranta ka koyi ilimin nahawu, da zan ce maka mai fa'ili ka san shi, maf'ul bihi ka san shi, mubtada da khabar ka san su, duk ka'idodi da ake da su na nahawu ka sani, amma ina ce min li'irabi sai ka kasa. Akwai wannan ko babu? Sai in baka jumla in ce imin li'irabi, kaga ka san ka'idar amma ba za ka iya saukar da ita akan hadisar ba. Ga ka'idar ka santa, ka san fi'ili, ka san fa'ili marfu'i ne, ka san maf'ul bihi mansub ne, amma ina ce ibn li'irabi sai kai ta danno wasali daga sama ya dawo ƙasa da ƙarfin tsiya. To kaga ashe ilimin daban, saukar da ilimin kuma akan hadisa kuma daban. To wannan sai yasa sai su kasa shigar da abin da ya faru ƙarƙashin nassi saboda waɗannan matsalolin. Kama yujadu fi furu'i man wallada al-furu' min fuqaha al-Kufa wa man akhadha anhum. Yace kamar yadda ake samu a littattafai na furu'a na daga waɗanda suka haifar da ita furu'a ɗin, akwai wanda suka zauna suka rubuta ƙa'idodi da dawabit, wasu abubuwa ma ba su faru ba, kafin su faru har ai musu hukunci, sai a zauna kawai a kaddara kaza kaza zai faru, to menene hukuncinsa? Hukuncinsa shine kaza, shine kaza, shine kaza. A kaddara bai fa faru ba, mu kaddara a ce kaza zai faru, sai kaza kaza sai ya faru, to me hukuncinsa? To duk an rubuta littattafai an ajiye akan irin wannan. Malaman fuqaha na Kufa da wanda suka karɓi irin wannan daga gare su duk sun rubuta sun ajiye. To ana samun irin wannan daga gare su, sai su kirkiro wata hadisa kuma su kasa sa ta ƙarƙashin nassi, to sai su abin nan gina mata hukunci da ra'ayi, sannan su dogara akan cewa ai dole ne sai an yi amfani da ra'ayi wajen tabbatar da hukunce-hukunce, saboda nassoshin da ake da su ba za su isa ba su haɗiɗiye duka abubuwa da suke faruwa na hawadis, kamar da malam ya faɗa a baya. Wannan zurur ɗin ne yake ɗauka hankali na. Ko mu cire mikuran mu yi karatun mu haka ba mikro?
To wani mikro ba.
Kamar kai bata mana ɗauka.
To a hidda mu gani.
Ɗazu lokacin da aka yi gyaran mikuran nan ma daga ina ne na tsaya, ban ma danna wajen ɗaukar ba.
Ikon Allah.
Wallahi daga ina ne na tsaya ma ɗazu, abin hankalin ne ya ƙi yi. Wallahi shi wannan mikuran shi ne matsalan, a sake shi kawai shi ne matsalan, a hudda shi in yana hudduwa, saboda bai da hula wannan iskan gaba ɗaya yake shiga, iskan gaba ɗaya ne yake shiga, bai da abin da yake tare shi. Na'am. To.
To shine nan malai yake cewa da yawa daga cikin mutane suna tsammanin cewa buƙatar da ake da ita ta ra'ayi da aka kirkira, wannan abin ya zama dole, dole ne ma a yi amfani da ra'ayika da aka kirkira a cikin abubuwa na shari'a. Me yasa suka yi wannan zaton? Saboda suna samun matsaloli masu yawa kuma manya-manyan matsaloli, amma ba za su iya shigar da su ƙarƙashin nasoshi ba. Kamar yadda aka samu wasu littattafai da aka kirkira na furu'a na daga waɗanda suka kirkiri shi alfuru ɗin, shine man wallada alfuru, suka haifar da furu ɗin, sai a kirkiri abu tun bai faru ba sai a yi masa hukunci. Suka yi jibga-jibgan littattafai akan wannan na mun fuqaha kufa, na daga malaman fiqihu na Kufa, wa man akhadha anhum, da wanda suka karɓa daga gare su, wanda malam yayi ishara zuwa gare su, yan Shafi'iyya da suka zauna kusa da su a wancan lokacin. Sai ya ce wa jawabu hadha min wujuh. To amsa akan wannan ra'ayi nasu cewa dole ne ana buƙatar ra'ayi kirkirarre a cikin al'amura na shari'a. Saboda me dalili? Saboda wannan, saboda suna ganin nasoshin ba za su isa ba, kuma ba wai nasoshin ba su isa ba ne, su ne ba za su iya shigar da matsalolin ƙarƙashin nasoshi ba. Ibn Taymiyyah ce to amsar da za mu ba su min wujuh, za mu ba su amsa ta fuskoki da yau cewa abin da suka faɗa ba haka ba ne. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin, inna kasiran min tilkal furu almuwallada almuqaddara la yaqa'u asalan. Da yawa daga cikin wa'annan furu'a din da aka kirkira aka kaddara ba su ma faru ba, ba su ma faru ba a asali, kirkiran su kawai aka yi. Yanzu muƙaddara da kaza zai faru, menene hukuncinsa? Haka ne suka yi ta yi. Muƙaddara inda abu kaza zai faru, to wani hukunci za a yi masa? Don haka da yawa daga cikin wannan furu din almuwallada wal muqaddara, al muqaddara wanda aka haifar da su, aka kaddara su tun ba su faru ba, la yaqa'u aslan, wannan abun baya abkuwa ma a asali, asali baya abkuwa. Sai ce wa ma kana kazalika, duk ko abin da ya kasance haka yake, lam yajib an tadulla alaihi nusus, to ba dole ba ne nassoshi su yi nuni zuwa gare shi, da abu ne da baya ma abkuwa, abu ne da baya abkuwa. To kaga ashe ba dole ba ne nassoshi su yi ishara zuwa gare shi, balantana haka samu hanyar da zaka shigo da shi ƙarƙashin nassi, saboda abu ne da aslan ma baya abkuwa, aslan baya abkuwa, shi kuma har sun yi masa hukunci. To in an nemi ƙarƙashin wani nassi za a sa shi aka rasa, to sai a yi amfani da ra'ayi da abin nan, sai a masa hukunci, sai a ce to ai saboda ba nassin da za a sa shi karkashi. To asalin ma bai abkuwa, bai ma faruwa aslan, balantana wani nassi ya yi ishara gare shi. Mun gane wannan? Ya ce wa man tadabbara ma farra'ahu almuwalliduna min alfuru, duk wanda ya tadabburin abin da masu haifar da irin wa'annan masail din suka kirkira na irin wannan alfuru din, fi babil wasaya, a babin wasiyoyi, wa talaq, da babin saki, wal aiman, da babin rantsoyi, wa ghairi zalika, da wani wannan, ali masihhata haza, zai fahimci ingancin wannan magana da na faɗa. Wasu abubuwan da aka kirkira aka yi musu hukunci ba sa ma abkuwa, aslan ba sa faruwa. To duk ko abin da bai faruwa, to kaga nasi ba zai yi ishara gare shi ba, domin baya faruwa, balantana nasi yayi ishara gare shi. Wannan fuska ta farko kenan amsar da za mu ba su. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, an takuna tilkal furu, sai kun tare ni dan nan bani da mantur da yake nuna min lokaci yayi. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, an takuna tilkal furu wal masail mabniya ala usulin fasida. Zai kasance wa'annan furu din da wa'annan mas'alolin an gina su ne akan wasu usul fasida, wasu lalatattun usul, wani asali wanda yake fasid, akan wannan aka gina su. To faman Arafa sunna, duk wanda ya san sunna, bayyana hukma zalikal asl, to zai san hukuncin wannan asalin, abubuwa da ake buƙata na asalai na shari'a, abubuwa da ake buƙata na aqida, abubuwan da ake buƙata na fiqhu, mu'amalat. In dai mutum ya san sunna zai san wannan. Fasaqatat tilkal furu al muwallada kulluha, to sai ya zama wa'annan furu din da aka kirkira duka za su rushe, domin an gina su ne akan lalataccen asali, an gina su akan tushe mafi kyau, mara kyau, kaga gaba ɗayan su za su rushe. Wa hadha kama farra'ahu sahibul jami' al-kabir, wannan kamar abin da mai littafin al-jami'ul kabir ya abin nan ya kirkira na wasu furu, Ya musu hukunce-hukunce, ya wallafa wani wagegen littafi ya sa masa Aljami'ul Kabir. Mai yiwuwa yana nufin Aljami'ul Kabir na al-Imam Muhammad bin Hussein bin Farqad ash-Shaybani, shine yake da littafi mai suna Aljami'ul Kabir, al-Imam Muhammad bin Hussein bin Farqad ash-Shaybani, wanda almajirin Abu Hanifa ne, wanda al-Khatib ya sifata shi cewa shine imamu ahlin ra'ayi. Haka al-Khatib ya sifata shi, shine imamu ahlin ra'ayi. A haife shi a shekara ta 131, ya rasu a shekara ta 189. Shi yake da littafi wannan da malam yake ishara. Ya ce to shi wannan malamin, fa inna ghaliba furu'ihi, galibin furu' ɗinsa, kama balagana anil imami Abi Muhammad al-Maqdisi, kamar yadda labari ya zo mana daga al-Imam Abu Muhammad al-Maqdisi. Mai tahqiqi ya sa lamba ƙasa, ya ce yaqsidu Abu Muhammad Taqiyuddin Abdul Ghani al-Maqdisi, yana nufin Abu Muhammad Taqiyuddin Abdul Ghani al-Maqdisi mai littafin Umdatul Ahkam. An haife shi a shekara ta 541, ya rasu a shekara ta 600. Ya ce to labari ya same mu daga wannan malamin, annahu kana ya ƙulu, shi malamin yana cewa, shi Abu Muhammad al-Maqdisi yana cewa, mathaluhu, misalin mai wannan littafi Aljami'ul Kabir, masaluhu, ko misalin ababen da ya gina a cikin littafinsa, masalu man bana daran hasana, kamar mutumin da ya gina gida ne mai kyau, ala asasin maksubin, amma akan tushen farfajiyar filin gida wadda aka kwata da ƙarfi, aka sata. Gidan wani ne kai murɗa-murɗa ka ƙwace, sai ka gina bene hawa tara, ya gini mai kyau, amma kuma filin ba naka ba ne, na wani ne ka kwata. Falamma ja'a sahibul asas, a lokacin da mai asalin filin ya zo, wa nadha'ahu fil asas, yayi ja'in ja da shi akan wannan filin, ya kuma dada shi da ƙasa cewa filin nashi ne, ga takardu ga komai. Aka zo aka ba da shaida cewa tun da kakan kakansu ya gada. Wa qala'ahu, ya ce to shi a tashi a bar masa filinsa, shi filinsa yake so. In hadamat tilka dar, to kaga wannan bene taran gaba ɗaya rushewa za ta yi. To shi ne misalin da ya bayar akan wannan. Duk abubuwan da aka gina akan wani asali wanda yake fasid, to kaga shi ma wannan abin zai rushe, domin can asalin dama lalatacce ne. To duk abin da aka gina akan sa shi ma menene? Shi ma rusasshe ne. Sai ce wa zalika kal furu'il azima al mazkura fi kitab al ayman. Yace wannan kamar furu' da yawa, manya manyan al furu', wace hukunce hukunce na furu'a al azima wanda suke masu girma, al mazkura wanda aka ambata fi kitab al ayman, a kitab al ayman, wato kitab na rantsuwi, ya kawo furu' da yawa a cikin littafin. Wa banaha ala ma kana al-mufarri'u ya'taqiduhu min mazhabi ahli an-nahwi al-kufiyin, ya kuma gina su akan abin da shi wanda ya farra'a din, ya kirkiri matsalolin, ya yi musu hukunci, yake da kudurinsa a zuciya na mazhabar mutanen nahawun Kufa, 'yan nahawun Kufa waɗanda suka zo da wasu matsaloli na nahawu suka saba wa matsaloli na da aka sani na nahawu mutanen Basra. Galibi mutanen Basra lokacin bayan an cakudu tsakanin Larabawa da Ajamawa, to sai aka yi ta samun lahani a cikin Larabci, kurakurai. Mutum zai yi Larabci amma ba daidai yake faɗa ba. Bayan wucewar manya-manyan magabata, an cakudu da Ajamawa, sai zama ba sa iya Larabci da kyau. To sai malaman lokacin suka buƙaci a sanya ƙa'idodi na nahawu don mutane su riƙa karantar nahawu su iya furta Larabci da kyau. To mutanen Basra lokacin akwai burbushin sauran magabata ɗin, sai suka gina asalai na nahawu suke tafiya a kansu, wanda suka samu daga magabata. Amma su suna da sharuɗansu, kamar da masu hadisi suna da sharaɗi, sai hadisin ya cika sharaɗin zai ɗauke shi, su ma suna da sharuɗansu. Duk wata ka'ida da za su gina nahawu a kanta, ko wani asali da za su gina nahawu a kansa, sai asalin da aka same shi daga al'arabiyya al-fusha.
Larabci wanda yake alfusha na mutane na da wanda suka san larabci. To su kuma mutanen Kufa da suka tashi, da yake gari ne wanda yake shine babban birni a lokacin, domin asima ta tashi daga Madina ta koma Kufa. A lokacin Kufa ita ce babban birni, kama a ce Yamai a nan Nijar. To ta tattara abubuwa da yawa, kuma can suna da dama, suna da kuɗi, gwamnati ana ba su kuɗi. In mutum alkali ne ko malami ne, akwai kuɗi da ake ba shi daga aljihun gwamnati. Mutum yana da damar ya yi wace wace ya bulaguro. To mutanen Kufa sai suka faɗaɗa wajen al'amura na nahawu, sai su shiga ƙauyuka su jiyo larabci da tsofaffin waƙe-waƙe irin na da na larabci. Idan suka samu wa'innan, sai su zo sai su gina ƙa'idodin nahawu a kai. Wanda ya fice a wannan shine Alkisa'i, akwai almajirinsa Alfarra, wanda malaman nahawun Basra suke zargin su akan cewa shi Alkisa'i annahu kana yasma'u shaz, ya kasance yana sauraron larabci wanda yake shaz ne. Ya kace shaz shine abin da ya fita daga cikin abin nan rububi, wanda ba shine larabci na asali ba, larabci wanda yake shaz, sai zo ya jiyo irin wannan larabcin alladhi la yajuz, irin wanda baya halatta ma amfani da shi, min al khata, da abubuwa na kurakurai, wal lahan, da lahani ma na larabci, wa shi'ru ghairi ahli al fasaha, ko wa shi'ra ghairi ahli al fasaha, ya sauraro waƙe-waƙen mutanen da ba masu fasahar larabci ba ne, wa daruriyat, da kuma darura ta waƙe. Ka san shi mawaƙi ana masa rangwame, idan ya koro baiti, to idan zai tafi akan ka'idar larabci baitin sai ya karye, to sai ya dan karye ka'idar larabci dan baitin sai ya miƙe. So an halatta musu, ba laifi, sai a ce larura ce, larurar waƙe ce ta sa ya karye ka'idar larabci. To irin wannan daruriyat din duk sai suka yi ta gina hukunci akan su. Shi kaga aslan ba akan maganar da ya faɗa ba haka take a larabci ba, ya saba wa ka'idar larabci, amma larura ce ta bashi ta sa shi ya faɗi haka, kuma an sahale masa, an sahale masa. To sai ya ɗauko hukuncin nahawu sai ya gina akan wannan abun, wanda kaga shi aslan mawaƙin kuskure a nan, amma an yafe masa kuskuren. ‘Yan larabci sun yafe masa, ba wai shari'a ba, an yafe masa saboda larura, sai ya gina hukuncin nahawu akan wannan. Ta irin wannan abubuwa su yi ta samuwa kurakurai, lahan, abin da ashaz, waƙe-waƙe irin wanda ba na larabawa ahlul fasaha ba, da abin da yake ad-daruriyat ne na waƙe. Fa yaj'alu dhalika aslan, sai ya mayar da wannan ya zama shine asali, wa yaqisu alai, sai ya qiyasta nahwu akai, wa yaqisu alaihi hatta afsada an-nahwa, har ya lalata nahwu. To shi yasa zaka samu akwai bambanci da saɓani sosai tsakanin nahawun Basra da Kufa. Shi yasa ce wannan mazhabar ahlul Kufa, wannan mazhaba ce ta ahlul, yanzu kuma ana ce madrasatul Kufa, a ce kuma madrasatul Basra. To kaga yanda suka yi a ɓangaren nahawu, to kuma haka suka yi a ɓangaren furuwa. Shi nan Ibnu Taymiyya yake ishara. Kaga ɓangaren nahawu sun gina ne akan wasu asalai gurbatattu a wajen nahawu, sai nahawun nasu ya gurɓace. To kuma haka yayi a wajen gina mai al-furu ɗinsa. Wa bina'an ala ma kana al-mufarri wa taqiduhu min mazhabi ahli al-kuf, ahli an-nahwi al-kufi, al-kufiyin. Daidai nake karantawa? Fa inna asla babil aymani ar-ruju'u ila niyyati al-halifi wa qasdihi. Na Ibnu Taymiyya ne yake magana, ya ce saboda asalin babin rantsoyi idan ana son a tabbatar shine ar-ruju ila niyyati al-halif. Abu na farko da za a yi shine za a koma zuwa ga niyyar wanda ya rantsuwar, wa qasdihi, da kuma niyyarsa, manufarsa. Me yasa ka rantse? Me manufarka ta rantsuwa? Me niyyar ka ta rantsuwar? To idan ya faɗi ga abin da yake shine niyyarsa, to sai a masa hukunci da wannan. Ana koma ne zuwa ga me? Zuwa ga niyyarsa. Shi ne abu na farko. To idan ba a samu menene niyyar tashi ba, ba a samu ba, ko ba a yadda da niyyarsa ba, ko abin da ya faɗa na niyyar ya saba wa abubuwa na zahiri, ko wani abu irin wannan a cikin wasu mas'aloli, to sai a tsallaka zuwa ga alqara'in alhaliya addalla ala qasdihi. Tunda ba a samu qasd din ba, da bakinsa ya faɗi qasd din, ya ce ga manufarsa da ta sa yayi kaza, yayi wannan rantsuwar, ba a samu wannan qasd din ba, to sai a koma zuwa ga me?
Zuwa ga alqara'in, qarinoni alhaliya, a kalli halinsa da yanayinsa. Alqara'in alhaliya addalla ala qasdi, wanda suke nuni zuwa ga nufinsa. Sai ce ka sababil yamini wa ma hajjajaha, sai ya amfani da meye sababin da ya janyo rantsuwar, ko meye ma ya harzuka shi har yayi rantsuwar. Sai a kalli meye sababin, me ya janyo ma kai rantsuwar, meye sababin rantsuwar, me ya harzuka ka kai rantsuwar. Wannan zai iya zama karina a gano niyyarsa da ta sa ya rantsuwar. Idan wannan ma bai samu ba, sai a tafi zuwa mataki na uku, summa ila al-urfi alladhi min adatihi at-takallumu bihi, sai a kuma zuwa ga urfi wanda yana daga cikin al'adarsa da wannan urfin yake magana. Ya saba bisa al'adarsa yana magana da wannan urfin, sawa'an muwafiqan lil-lugha, lil-lughati al-arabiyya am mukhalifan laha, sawa'un wannan urfin yayi muwafaqa da lugar larabci ko kuma ya saba wa lugar larabci. In dai urfinsa ne da bisa al'ada a kansa yake tafiya, a kansa yake magana, to sai a masa hukunci da urfi. Wanda su ne usul guda uku da su ake amfani wajen tabbatar da rantsuwa. Fa innal aymana, domin su rantsuwoyi, wa ghairaha, da wasunsu, min kalamin nasi, na daga maganganun mutane, ba'dihim li ba'd, da suke yi tsakaninsu da junansu, fil mu'amalati, a wajen mu'amaloli, wal murasalati, wajen aika saƙonni, wal musannafati, da wajen wallafe wallafe, wa ghairiha, da wasunsu, tajma'uha kullaha dalalatul lafzi ala qasdi al mutakallimi wa muradihi. Gaba ɗayansu abin da yake tattare su shine abin da lafazin yake nuni zuwa gare shi, dilalar lafazin akan ƙasad, akan niyyar mai magana da kuma manufarsa. Dilalar lafazin, abin da lafazin yake nuni zuwa gare shi na niyyar mai magana da kuma muradinsa, su ake tattarawa. Zaka idan mutum ya wallafa littafi, ko da an samu watakila maganar da ya faɗa ka fahimci kuskure ne, to ba za ka hukunta shi da wannan ba, sai ka koma ka ga ka tattara maganganunsa, ka ga me manufarsa. Ba asalin lafazin ake kallo ba. Suna cewa al'ibratu bil maqasidi la bil alfaz. Ana lura ne da manufar mutum, ba lafazin ba, manufar ake kallo. To sai ka kalli maganganunsa anan, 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 a can, a can, ka tattaro maganganunsa duka kafin ka iya zartar masa da hukunci. In dai ko da mawallafin littafi ne, magana da ya faɗa a nan ba za ka iya masa hukunci da ita ba sai ka tattaro littattafansa, sannan ka san da wani irin salo yake magana, da wani irin yare yake magana. Duk sai ka gane uslubinsa da komai, sannan ka iya masa hukunci. A nan za ka gane nufinsa na faɗar wannan magana. Ya ce wa zalika mutanawwi'un bi tanawwi'il lughati wal adat. To kuma kaga wannan yakan bambantu da bambantuwar yarurruka da kuma al'adun mutane. Yace wa takhtalifu dalalatu bil qara'in al haliyya wal maqaliyya. Yake cewa kuma dalala takan bambanta bil qara'in al haliyya, ta hanyar wasu qara'in, wasu alamomi na halin da mutum ya yi maganar a ciki ko ya yi aikin a ciki, ko wal maqaliyya, ko kuma karina ta magana, da wace lahaja yake magana, da wani salon magana yake magana. Akwai kalmar da koda da Hausa ne in ka faɗe ta a wani waje sai a ce kayi a shari'a. Yanzu idan ka je wajen su Jigawa ka ce wutsiya, to kayi a shari'a. In ka je wajen su Kano ka ce bundi, kayi a shari'a. Sai dai ka ce jela, shine wannan. Amma ka ce bundi, to kamar ka faɗi al'auran namiji kenan. In ka je wajen Jigawa kuma ka ce wutsiya, to shine al'auran namiji kenan. Kuna ganewa? To in ka zo nan kai wajen tawan Nijar ka ce magajinsa ne, ma'ana kanin matarsa ne. Amma in ka je Maraɗi ka ce magajinsa ne, ma'ana yayansa ne. Kuna ganewa? To in ka zo ka ce za ka yi hukunci, kamar da wani abin karatu na Aminu Daurawa da na gani yake cewa Abubakar Gumi ana masa tambaya, sai aka ce mutum ne ya ce wa mutum shegi, sai ce in ɗan Kano ne yabansa ya yi. Dan shi ɗan Kano in ka burge shi, in zai yabe ka sai ya ce ma shege, to ya yabe ka kenan. To kaga ba za a ce ya masa kazafi a kamo shi a masa bulala 80 ta kazafi ba.
To irin wannan duka ana kallon su. Wa taqtalifu ad-dalailu bil qara'in al-haliyya wal maqaliyya. Lokaci ne yayi? Thumma inna ma yustadallu ala al-maqsud ala maqsud ar-rajul idha lam yu'raf. Mu riƙe siyaki, mu riƙe siyaki. Yana yin raddi akan waɗannan mutane da suke cewa dole sai da kiyasi da ra'ayi. Ya yi musu raddi da fuska ta farko, ya kuma yi musu raddi da fuska ta biyu. Muna cikin fuska ta biyu. Yana magana akan waɗanda suka kirkiri mai littafin alfuru, abin nan aljami'ul kabir, da ya kirkiri wasu furu wanda malam yake masa warwara a kai, wanda in mun zo za mu tashi daga kan wannan insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.